Ta'ala.
To idan ya zama na wato mutum yana so ya yi halwa ko kuma yana da wasu al'amura masu yawa ta kai ga bai samun lokacin haɗuwa da abokansa ko yan uwansa ko dangin shi, to sai ya zama a cikin dangin akwai wawaye ko cikin abokan akwai sakararru ko kuma wani abu makamancin wani, zan ce ya rabu da mu, ai bai mu'amalar. Shehu ne ce a ya dinga fitowa musamman ko dan su ya zuwa dan gaisa da su, saboda kar gaba ya shiga, kar su ɗauka ka bar su ne dan ba su isa ba, kai kuma ka bar su ne dan Allah, kai kana so ka sallama halitta ne kawai. To kuma ba za su lura da wannan, zai ce a ai dan uwanmu ne, amma ba ruwan shi, in ana haihuwa nan aka yi haihuwa bai zuwa suna, in aka yi mutuwa bai zuwa jana'iza, mu ba ruwanmu da shi, mu kaza kaza. Alhali kai baka damu ba, in matar ka ta yi ko kowa bai zo ba, ba ka da matsala. To amma su za su ɗauki wannan damuwa. Sai Shehu Jani ya ce to ya ƙoƙari ya riƙa zuwa saboda kar gaba ko yankewar zumunci ya faru ko kuma fasadul kalbi, sai sauri ya gaggawa li islahi kalbi domin ya gyara zuciyar dan uwan shi, fa inna zalika yastajibu rida min Allah, zai janyo yadda Allah.
Wa amma ma zakarna min ba'd ahli al-badili falyakun dhalika mahalluhu al-qalbu faqat.
Wa amma ma zakarna, amma kaga abin da muka gaya maka min bugudi ahlil ba'ili, daga kin ma'abota ƙarya da bata, mun gaya maka duk mutanen da suke makaryata ko kuma batattu ka ƙi su. To fal yakun zalika mahalluhul qalbu faqat, ma'anan kiyayyan a zuciya, kar abin ya kai ga baki ko ya kai da hannu ko da ya kai ga kafa, balle har rigima ya zo ya faru. In mutum bai kan gaskiya ka ƙi shi da zuciya kawai, kar ka dinga maganan shi, kar ka dinga maganan shi, ka bar abin a zuciyanka kawai. Saboda idan abin ya wuce nan, idan ya zo ya gyara abin da yake mummuna ba za ka so shi ba. Dan mafi yawancin mutane suna gaba da yan uwansu ne akan san rai, ba akan abin da yan uwansu ke na banna ba. Inda za ka gane in mutum yana yin banna ko yana kuskure, in ya gyara kuskuren sai ka ga wannan makin ba zai daina, yana gyaruwa ke tana karuwa, zai gane oke wannan ba wai dan laifi ke kin wani ba, dama hasada ce kawai. Inda dan laifi ne to yanzu da ya bar laifin ya so shi mana. Saboda haka mutane mafiya suna kin yan uwansu ne akan hasada, sai su toge da wani laifi, dan duk dan adam yana da laifi. To sai su zabo ɗaya daga cikin laifin dan adam sai su toge da shi cewa wannan ne laifin. So Allah ya kiyaye.
Wa in kharaja ila jarihatin min aljawarihi addi ila munkirin a'zam minhu.
Yace wa in kharaja, idan wannan kiyayya ta fita daga zuciya, ila jarihatin ta kai ga gaba, min aljawari daga cikin gabbai, adda ila munkirin a azamu minhu, za ta haifar da abin kin da ya fi wannan laifin girma. Mutum ne ya ji ya yi laifi ko yana zunubi, maimakon ka riƙe abin a zuciya ka ƙi shi, sai ta kai ga kana so ka yi amfani da hannu ko ƙafa. To ƙarshe ƴan uwan mutumin za su shiga, sai ƴan uwan ka ma su shiga, sai yaƙi ya afku. To waye saka? Ko kuma ka dinga faɗi da baki. Wataƙila mutumin nan sigari yake sha, sai ka zo ka zauna kana ba da labari, ai sigari yake sha. Ba mamaki a cikin mutanen da kake ba labari akwai wanda ya fi ka kin wannan mutumin, sai ya ji daɗi kawai da ta sai ce ai wuyoyi yake sha. Waja. Ko kuma mutumin nan giya yake sha, sai ka zo ka ta'ar jama'a kana ba su labari, ba mamaki a wurin akwai makiyansa wanda sun fi ka kin shi, sai ya ce a ai haƙoƙin ma shaki. Saboda haka idan kana kin mutum kar ka yi maganarsa, dan in ka yi maganarsa, maganar da ka faɗa za ta canza kama, sai a faɗi abin da ba shi ka faɗa ba, kuma laifin naka ne.
Fatarku ikhrajihi min alqalbi ila aljawarihi aula wassalam.
Shehu Tijjani ce to fatarku ikrajihi min alqalbi, barin fitar da kiyayyen mutane a zuciya, ilal jawari ta kai ga gaba, aula shi yafi. Wassalam, na baku lafiya. Alhamdulillah. Min Muhammad bin Muhammad at-Tijani, min Ahmad bin Muhammad at-Tijani al-Madawi al-Fasi, qaddasa Allahu sirrahu radiyallahu ta'ala. Ya rabbu ya rabbi ya rabbahu ya samadu, fa kun mujisan lana ya wahidul ahad, ya barru ya witru ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaydan wa farij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajalin, ya rabbu ya haqqu ya man la lahu diddu, farij لأمة خير الخلق غمهم ولا نارهم نصر ولا حسد بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد. صل وسلم على خير الورى جدة محمد علي أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. In kuma akwai tambaya to mai tambaya sai ya tambaya. Akwai tambaya?
Karmakalla, wannan duka abubuwan da aka faɗi na faƙirun ila shay'in min Allah kenan. To wanda yake faƙirun ila Allah shi kuma me zai? Wanda yake shi Allah yake nema. Eh, kaman shi wannan
Eh, wato duk sunan da aka gaya wa alfaqir ila shay'in huwa min Allah, to alfaqir ila Allah shi ma zai iya yi, sai dai wurin niyya ne yake bambanta. Innama al'amalu bin niyyat. Wani ya da ɗibansa kuɗi ke ne, wani ya da ɗibansa girma ke so ko ɗaukaka, wani kuma ya da ɗibansa tajalli yake nema na annabi, Ubangiji ya masa lutufi sai ya kasa bai shi. Yana so ba Allah amma baya sallah, yana so ba Allah yana shaye-shaye, yana wasu ayyukan marasa kyau, to sai ke neman lutufi ne yake, to shi ma sai ya karanta. Saboda kowanne su zai yi, sai dai kowa da niyyar shi. Wannan duniya yake so, wannan shi kuma yana so ya miƙe, yana so a tausaya mishi, halayen shi ba kyau, a mai tajalli na tausayi na saboda ya ba Allah.